Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 30 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Yuli shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin Najeriya ta janye jami'an da ke kula da wasu mutane a Najeriya, ciki har da wasu tsofaffin gwamnonin ƙasar. Jaridar Punch ta rawaito cewa shugaban 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun shi ne ya bayar da umarnin. Daga cikin waɗanda za a janye wa jami'an ciki har da uwar gidan shugaban ƙasa Buhari, wato Aisha Buhari. 'Yan majalisar tarayyar Najeriya sun bayyana cewa naira biliyan 70 ɗin da shugaban ƙasa ya ware musu a cikin kuɗin da shugaban ya nemi amincewarsu ba aljihunsu za su saka ba. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar dattawa, Sanata Yemi Adaramodu ne ya bayyana hakan. Ya ce za a yi amfani da kuɗin ne gurin gyara da samar da kayan aiki a ofisoshin 'yan majalisar wakilai da na majalisar dattawa. A nan kuma, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abubakar Kyari, ya zama muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Naɗin Kyari na zuwa ne bayan wani taron da wakilan kwamitin jam'iyyar suka gudanar a ranar Litinin, biyo bayan ajiye aiki da shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya yi. A nan ma, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ta ƙasa NWC ya ɗage babban taron masu ruwa da tsaki da kuma taron majalisar ƙolin ƙasar da kuma wato majalisar ƙolin jam'iyyar NEC wanda za a gudanar a ranakun Talata da Laraba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa matakin ɗage taron na zuwa ne bayan da shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya yi murabus daga muƙaminsa. Kwamitin bai bayyana lokacin da zai gudanar da taron ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soki gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf bisa sukar shirin bayar da tallafin naira biliyan 500 na tallafin shugaban ƙasa Tinubu domin rage raɗaɗin cire tallafin mai a ƙasar. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da tsohon kwamishinan yaɗa labaran tsohon gwamnan Muhammad Garba ya fitar a ranar Lahadi. Ganduje ya ce rashin ƙwarewa da rashin fahimtar wasu abubuwa ne babban dalilin da ya sanya gwamnatin take yin kwan-gaba kwan-baya da katobara wajen fitar da kalamanta. A nan kuma, jami'an tsaro a jihar Zamfara sun samu nasarar kama wasu mutane masu tarin yawa waɗanda ake kyautata zaton 'yan bindiga ne tare da masu kai musu bayanan sirri. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa ana zargin mutane da aka kama sun dawo ne daga ƙasar Saudiyya bayan halartar aikin hajjin bana. Jami'an sun kama mutanen ne a garuruwan Tsafe, Zurmi, Bungudu da kuma Shinkafi a duk a jihar ta Zamfara. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace ta Abubakar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani ya sada da kuni, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.
Sunana Nasiru Muhammad Umar. Wallahi ina da lalurar kansa ne na ƙundu, shine yake damuna. Eh, na je asibiti. Yanzu CT scanning na yi, shine suna neman kuɗi naira 377,000. Ina roƙo ga mahukunta da 'yan uwa da abokan arziki, abin da Allah ya hore gwargwadon hali a taimake ni in koma asibiti a mun aikin nan. Eh, ba a aiki ba.